Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin, a'udhu bika rabbi an yahdurun. Jama'a, ne na ku Umar S Kalibson da Kwafsan da Kalibson Family. Yau din ma mun ƙara zagayowa, mun kewayo da wani sabon karatun namu akan hannun wani bawan Allah da yake ya buƙaci a mishi review. Kamar yadda muke yawan faɗa, muka kuma saba faɗa, shi review karatu ne da tsarin karatun tafin hannu. A baran da cika baki ba, ba kowa ba ne isa ya maka review sai ƙwararre. Don ko a waɗanda ma suka iya karatun hannun, ƙwararre shi kaɗai yake da irin lasisin ya ma mutum review. Don kafin ka kai matakin ma da za ka yi ma mutum review, to a lallace a lallace sai ka san littattafai ɗaya daga ɗaya zuwa littafi takwas a lallace kenan, wanda kuma kowane littafi ka san hukuncin da yake magana akan shi na tafin hannu. Akwai wanda za ku samu cewa suna magana cewa karatun tafin hannu suna da fahimtar shi sosai, suna da baiwar shi sosai, amma mafi akasari abin da mu a layin ilimi na karatun hannun za ka samu kuma ya sha akasi da kuma abin da su suke karanta wa mutane. Akwai wanda za ku samu cewa suna biyo mu private su ce gaskiya wani ya mun karatun hannu kaza kaza, amma kai kuma ka mun kaza kaza. To irin hakan yana faruwa dama. Review shine tsarin karatun da ya fi kowanne girma tsarin karatun tafin hannu, saboda shi review ya haɗa da analytics. Analytics ne ake cewa ko analyzing? Oho dai, sai ku Turawa masu fahimta za ku fahimci abin. Akan shafa kwanaki ana yi bincikai kafin a wannan. So ba kowa ba ne kawai da ya zo zai ce ai za mu ma review ko kuma kawo hannunka in ma review ko wani abu makamancin wannan. Wannan shi review yana haɗe da wasu abubuwan da dole sai an ɗauki lokaci ana bincika shi ne. So ba dai cika ku zan yi da surutu ba, mu shiga kan karatun. To in ce ba cika ka zan yi da surutu ba, don da dama review mutum ɗaya ne ake ma a kuma tura mishi kayansa. Sai dai kuma in ya zamanto da buƙatan shi ko da yardan shi, ana iya ajiyewa a YouTube. Wani lokacin aka ɗan ma rarraba ajiye a TikTok, sakamakon wataran shi da kanshi zai iya neman karatunsa. Kun ga ba sai ya neme ni ba a lokacin da ƙila ta iya yiwuwa ni kuma ko ban da shi ma a wayana. Kun ga shi da kansa sai je downloading kayansa. Generally mun duba da hannun bawan Allah nan, mun ga ɗabi'u, mun ga hali, gashi kuma da yawan zanuka, gashi kuma da wasu ababe masu mahimmanci a hannun. A bisa hannun shi mun ga abubuwan da suke da alaƙa da rayuwa mai kyau, rayuwar jin daɗi, tare kuma da rayuwar farin ciki da rayuwar arziki. To yanzu za mu fara da screening. Na duba gabaki ɗaya wannan pin half moon, gabaki ɗaya hannun shi babu half moon. To don haka bari a deleting. Sai mu ɗauki wanda za a suke da muhimmanci in generally a hannun nashi. Yanayin shape ɗin hannu, yanayin faɗin hannu da kuma yanayin tsayin yatsu, ina hukunci da wannan. Kuma kowane littafi na tafin hannu suna magana, wanda shi wannan shine tsarin chiromancy. Shi kuma tsarin karatun zanen hannun shine chirogami. Kun gane? Masana sun na sanar da hakan. Dan na sa wanda suke bibiyan karatu na akwai ɗaliban karatun hannu da dama. To yanzu dai ga abubuwan da muka gani dangane da hannun shi based on ɗabi'un shi da halinsa. Yanayin ɗabi'u zaka ji baki ɗaya kamar yadda in na fara karanto rayuwanka sai ka ji kamar da kai nake rayuwa. Yanayin ɗabi'u kai a yadda za ka kasance mutum ne kai wanda na farko ka kasance mutum ne wanda yanayin tafiyar ta rayuwa kasance mutum mai ƙoƙarin neman na kanshi, kuma mutum ya same shi zaka samu yana da nutsuwa. Mutum ya same shi yana da miskilanci, irin ba da kowa yake sakewa ya ta magana ko ya ta surutu ba. Mutum ya same shi cikin jama'a yana da farin jini. Mutum ya same shi yana da irin abin da yake da alaƙa da sauƙin fahimta ko saurin fahimta, kuma mutum ya same shi yana da sa irin rai akan abu. Bacin haka kuma ku samu mutum ne wanda yake da irin he is very romantic. So bugu da ƙari kuma mutum ku same shi yana da riƙe sirri, kuma ku samu mutum ne mai iya zance. Daɗin daɗa kuma ku same shi mutum ne da yake da irin kyauta ko yawan kyauta. Bayan haka mutum ne ku same shi kuma yana da sauƙin fahimtar abu, kuma za ku samu mutum ne da yana da irin ko yanzu kuka fara magana da shi zai iya ɗauke kai kawai bar ma jayayya, ma'ana baya sa son jayayya ko a ja su magana ko wani abu makamancin wannan. So mutum duk za ku same shi da wannan. To yanzu mu shiga kan karatun mu kai tsaye. Da fari muna fara da manyan zanuka. Wannan shine zane da ke magana kan ɗabi'an zuciya. Duk wanda zai karanta muku hannu, ku gaya mishi cewa ya fara karanta muku sunayen zanukan da ke hannunku. In ba kun ga mutum bai iya wannan ba, to buge ne kawai. Saboda akwai ɓata gari gaskiya da yawa. Dan ni na sha ji wani ma wasu ma cutar mutane suke yi. So wani abin da yake representing a ɗabi'a na zuciya yana nuna cewa yana da sa abu a rai, abu na da saurin shiga zuciyar shi, kuma mutum na ku same shi yana da irin jin abu a zuciya haka sosai. Kuma ku same shi ba kasafai yake canza abin da ke zuciyar shi ba. Shi kuma wannan brain line ɗin shi zai kasance mutumin da yake da yawan nazari, da yawan tafiyar da rayuwa bisa nazarce-nazarce, da kuma yawan irin son abin da ke da alaƙa da ilimi ko karatu.
Yana da wannan a bisa yanayi na rayuwa. Idan muka dawo muka ɗauki kuma wannan lifeline ɗin shi, sai ya tsaya daga nan, wanda a irin nan portion ɗin, wannan portion ɗin, abin da yake magana, kun ga zanen lifeline shi bai ƙarasa ba, amma sai dai da kana ya ɗan yi slide, ya ɗan yi slide haka. Wannan yana nuna cewa kasance mutumin da zai zamto cewa zai ɗan yi nesa da ko gida ko wani abu makamancin haka, amma kuma zai fuskanci irin yan wasu matsalolika ko wasu issues a yanayin shekarun da yake nan. Irin wannan shekaru kuma aƙalla zai iya tafiya 60, a yayi da wuri shine 50, irin adadin wa'innan shekarun da zai iya ɗauka. A ma'ana a shekarunsa, irin lokacin da yake shekaru ɗan shekara 50 ko ɗan shekara 60, na daga irin wannan lokaci da zai fuskanci wasu ƙalubale. So idan muka matsa gaba, shi lifeline ɗin gabaki ɗaya in generally zai kasance mai juriya a yanayin shi, dagiya da kafewa akan abu irin da kuma ƙoƙarin ganin cewa ya ci nasara wa abu, yana da irin wannan. So sai kuma wannan zanen, shi as individual yana magana a kuma haɗewan shi, saboda gaba zai za mu zo mu yi magana haɗuwan wannan da haɗuwan wannan me yake nufi. Yanzu shi wannan kuma da yake magana, yana magana zai kasance mutum ne wanda zai zamto cewa yana da yawan nazari da kuma yawan tunani haka, tunanin abin da ke nesa da shi ko abin da ba nan kusa zai cimma ba. Kuma still a fagen harkar nema, saboda fate line ya kalli duniyar moon, ya nuna cewa zai kasance mutumin da zai sami nasara ko arziki, musamman harkar tafiye-tafiye, ko kuma in ya tafi wani gari ko wani yankin da ba nan ba ne yankin da aka haife sa. Idan muka dawo muka yi duba da connection line da suke hannun, wannan shine fate line, abin da muke kiran shi. Still wannan ma fate line ne. To me bambancin da ya bambanta tsakanin guda biyu? Shi wannan fate line ɗin, abin da yake nuna, yana nuna zai kasance mutum da kan zai cimma nasarar rayuwa a tattare da shi. Wannan yana nuna cewa akwai cimma nasarar rayuwa fagen harkar nema, amma musamman irin nau'ikan harkar da ke da alaƙa da sana'a, duk wani harka da ke da alaƙa da sana'a, saboda ya zo portion ɗin abin da muke kira ketun, yana ketun. To kun ga haka ya nuna cewa sana'a zai fi cancanta da shi. Ni mai magana suna na Umar S. Calypso. Za ku same ni a 070716333007 in case of in cases. To shi kuma ɗayan abin da yake representing wannan ɗin, shi kuma nuna cewa yana da cimma nasarar rayuwa a fagen harkar tafiye-tafiye ko sana'ar da ke da alaƙa da tafiye-tafiye, ko kuma ya tafi wani waje ko wani waje ko rayuwa a wani waje haka fagen harkar nema, still zai samu buɗi a wannan. Sai kuma zanen da yake tabbatar da cewa akwai tafiye-tafiye a rayuwar shi shine wannan zanen, ya nuna cewa akwai tafiya a rayuwar shi. Kuma still ga wannan zanen shi ma ya zo haka, still ya nuna akwai tafiya a rayuwar shi. Zai yi wuya wannan gurin kamar karatun da na yi akan karatun tafiye-tafiye, yana magana akan yankin Asians ne, Asian. Wannan inda na yi blue na Asia country, kuma ke yankin Larabawa da wasu abubuwa makamantan wannan. Wannan kuma da na yi circle ka kamar yankin Europe ne, in ba na manta ba, zai yi rayuwa a wannan yankin, ko kuma wani abu dai zai iya kai shi wannan gurin. Kuma muddin da rai da lafiya zai ga cewa har Allah ya kai shi ga wannan lokaci. Tom, mun ji abin da wayannan su guda biyun suke magana. To ya connection line ya kasance a tattare da su? To connection line da ya kasance a tattare da su shine akwai wannan zane da ya zo ya taɓa nan. Kaga ya taɓa wannan, ya taɓa wannan, wanda hakan ke nuna cewa ba makawa a tattare da rayuwa akwai samu, confirm akwai samu, musamman ma ko da in yana harkar kasuwancin siyo kayan abinci ko harkokin da ke da alaƙa da a ce dai kawai kasuwanci, ba wai irin sana'ar da yake yi irin a ce ba wai irin aiki yake, misali aikin albashi ba, dai yana sana'a ko kuma sana'a dai ya fi karɓan ka. A taƙaice business ya fi dacewa da kai. Sai still ga ka da sunlight a nan. Still shi ma sunlight ɗin kaga is very straight. Wannan ya nuna cewa irin shekaru 30 da yankai za ka kasance mutum da zai samu gagarumin nasara, za ka samu buɗi, za ka samu arziki sosai irin wannan shekarun. Ko da ke arziki ba can dai ba, amma a taƙaice dai ana nuna cewa yana nuna cewa ka samu nasara a irin wannan shekaru 30 da wani abu haka, za ka zama successful, ko in ce za ka samu success. So ba wai sai an ce kana da gida, kana da mota, kana da kuɗi mai yawa ba. No, za ka zama successful, which means za ka fi ƙarfin abin da kake da buƙata. To daɗin daɗa kuma still ya ƙara presenting idan kana aikin office, ko kuma in ce idan kana aikin albashi, shi ma wannan zanen yana da kyau a tattare da kai. Kuma ko da misali yanzu za ka yi aikin, still za ka iya aikin albashi, amma a bisa shawara zanuka kusan uku zuwa huɗu sun nuna mana kasuwanci zai fi dacewa da kai, ko in ce suna magana kasuwanci zai fi dacewa da kai. A secondary line ɗinka kenan. Still mu ƙara koma connection line. Connection line shine kaga heart line ɗinka akwai zane a jikin shi, sai ga wani zane ya buɗe nan. Wannan ya ɗan represent zaka yi fama da ciwon ido da kuma irin matsaluka da ke da alaƙa da zuciya haka. In ba kai zuciya nesa ba kuma hakan ka iya ja ma irin damuwa ko yawan tunani haka ko wani abu makamancin wannan. Sai kuma ga wani zane da ya haka ya nuna cewa connection line ne, shi ma ya nuna cewa ka kasance mutumin da yake da tunani Abin da kafin ka yanke hukunci za ka kasance kana amfani da tunani, za ka kasance in za ka yi abu za ka yi shi da gaske ne haka, kuma za ka yi shi a clean, very straightforward, za ka kasance kana nazari kafin ka yi abu. Sai still kuma tsakiyar ya bada X, wanda ita wannan muna kiranta da Mastery X. Duk da dai na ga wasu masu dogon baki suna fassara ta akan abin da ba haka ba. Mastery X da fassarar tana da yawa, amma abubuwan da take magana akai shine za ka kasance mutum bai san cimma buri na rayuwa, za ka kasance mutum da kan iya yake iya samun buɗi da nasara haka a rayuwa, za ka kasance mutumin kuma da zai zamto cewa yana ko mafarki kai kaka iya ganin ko mafarkin ka ya tabbata a zahiri. Kuma still za ka kasance mutumin da zai zamto cewa yana da irin dagiya haka wajen yin abu. Daɗin daɗawa, abin da yake ƙara representing, yana representing cewa kasance mutumin da kana da spiritual power. Aka ce mutum mai spiritual power shine mutumin da yake da ƙarfin ruhi, kuma irin mutanen da ba su da tsoro. Abin da yake representing kenan. Idan muka dawo ga still ga wata X a nan, ita kuma wannan X ɗin muna kiranta da intellectual X. Yawwa, intellectual X sunanta, saboda ni kowane zane ina kiran sunan shi, kuma kowane alama ina kiran sunan shi, ina faɗan me yake kuma magana a kai. So haka shine ka zama professional palmist. So amma wasu kawai za su ce in kaga wannan alaman a tattare da kai, ko kuma kanka da wannan, ko kuma wannan kaza yake magana, to they are not professionals. Kawai dai suna ganin bidiyon wasu ne su yi magana a kai. So wannan X ɗin still tana magana za ka kasance amma mutumin da zai zama cewa you are like kana da irin hikima ko basira na karantarwa ko na koyarwa. Still kuma tana ƙara magana akan mutumin da zai zamto cewa zaka samu girma a society, which means za a dinga ganin girman ka ko a dinga girmama ka. Still tana magana akan mutumin da zai zamto cewa kuma yana da irin samun nasara irin a irin aikin da ke alaƙa da aikin albashi. Abin da yake representing kenan. Sai wannan vertical lines ɗin, wannan su ana kiransu da vertical lines. Wannan sun crossing nan, wannan yana nuna cewa a yanayin tafiyar da rayuwa kan gaskiya kai karan kanka zaka iya fahimtar cewa sai da dagiya, saboda sun taɓa lifeline ɗinka, which means zaka ɗan fuskanci ƙalubale. To, sai mu dawo kan wannan zane. Ga wani zane ya haka, alamar triangle ya bayar a nan, amma upside down triangle, amma shi ma connection line ne, tunda sun line ya karkato. Sai kuma still Mercury line. Shi Mercury line a karan kansa yana maganar samun kuɗi ne, ka gane? Shi zane kawai shi in ka gan shi kawai yana maganar samun kuɗi, ba wai sai a kasuwanci kaza ko a kaza ba, shi kawai yana maganar samun kuɗi. Haɗuwarsu ya nuna cewa confirm a kasuwancin ka zaka samu kuɗi, kuma ko da ba ta sanadiyar wannan kasuwancin ba. For example, kana da shago, an san nan shagon ka ne, kana harkar kasuwancin ka, amma kuma ta sanadiyar wannan shagon sai ka ga ka samu wani kyautan kuɗin da kuma ba wai aikin da kake ko sana'ar da kake a shagon nan ta sanadiyan shi ba ne, amma dai kawai dai a ƙarƙashin wannan shagon ne yasa ka samu wannan. Let's for example, kana ma'aikacin albashi, let's assume a ce kai malamin makaranta ne, sai ka ta sanadiyan karantarwar da kake ko wani abu dai, wani sai ya zo ya ce, "Kai, gaskiya kana ƙoƙari kaza kaza kaza, saboda yanayin kaza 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 kaza, to ga kaman abu kaza haka." To kaga wannan, kaga ta sanadiyan wannan ne, amma bari a straight forward a ce wannan ne ya kawo maka ba. So sai mu daɗa moving forward. Idan muka yi moving forward, sai mu ƙara ɗaukan manyan connection line. Wannan zanen da wannan zanen the same abun da suke representing. Ba makawa akwai samun nasara da arziki a tattare da kai fagen harkar nema, amma yana da alaƙa da wannan ta sanadiyan tafiye-tafiye kuma ko ta sanadiyan zama guri ɗaya, duk still yana nuna cewa akwai samu. Still wannan haka connection line ne, nan kuma kaga ya ba da fish. So wannan in ba wanda suka san karatun hannu ba, duk wanda ka ya zo ma karatu zai ma hauka ne kawai, saboda komai in ya kai faɗai shi as individual shi, zaka faɗe shi as connection shi, kuma ka faɗe shi as sign ɗinsa. So wannan kuma still a alamar fish ne, duk da nan ya nuna cewa aka iya harkokin da ke alaƙa da entertainment, harkan tafiye-tafiye, still harkan kuma waƙa misali, ko aikin tallace-tallace misali. Haka kuma sai aka iya kasancewa wanda zai iya samun nasara fagen harkan kasuwanci still, da kuma kama a ce harkan da ke da alaƙa da alƙalanci ko a ce lawyer haka, duk zai yi kyau da kai. A sai babban zane, ko da ke wannan ma shi ma yatsu ne za mu duba. Nan kana da wani zane a nan wanda shi wannan zane ya nuna cewa kasance mutumin da ke da irin nutsuwa, kuma kasance mutum mai language ability. Aka ce language ability shine mutumin da zai cewa yana da sauƙin fahimtar yaren da ba yaren shi ba. Yawwa, so shi kuma last one ya nuna cewa kasance mutum mai communication skill, which means kana da hikima da basiran yin bayani ko faɗan abin da ke ranka, kana da expression ɗin kanka. Still kuma ya nuna cewa harkar communication zai yi kyau da kai. Idan muka daɗa dawowa na ɗin, still akwai abubuwan da za mu ƙara magana kai. Shine wannan cycle ɗin. Wannan yana nuna cewa kasance mutum mai kyauta wanda ba hannun shi bai tsole mishi ido. Still wannan zanuka kuma suna nuna cewa kasance ɗaya daga cikin mafifici a cikin yan uwa ko a dangi.
Still kuma ga alamar phoenix eye, wanda wannan muna kiran shi da phoenix eye, alamar ido. Shi kuma aka kasance mutum mai wayo, mutum da is very clever, kuma mutum da shi ma zai cimma nasara na rayuwa. Daɗin daɗa kuma muka ɗauki duniyan da suka taso a hannunka, wannan Jupiter ta tashi, wanda take nuna cewa za ka kasance mutumin da ko da aikin soja za ka yi, za ka iya zamto gwani ko jagora ko shugaba. Sai babban zane da kowa yake so ya gani a hannun shi, wanda kuma da shi mutane suka fi damuwa. Amma ni ban wani ganin M line wani abu eya ne, ko da gidan ni ko karatu na ne, saboda ni na san akwai zanuka da in ka gani a hannun mutum. Ni akwai la'ancin na ga wani zane a hannunta, kawai ji ne ta shige min rai, saboda ni na san kawai duk wanda ya auri wannan yarinyar ya san kawai shi ya sami kamar dukiya sawai, amma sai dai samun ta ne aiki kawai. Kai, akwai zanuka da kala kala a nufa, wanda kuma wannan zanukan gaskiya wannan zai kaga in ba komai bace. To M line tana magana kasance mutum mai juriya da dagiya, mutum mai hangen nesa, mutum mai nazari da tunani mai kyau, kuma mutum da zai zamto yana tattali. Za ka kasance mutum da zai zamto abin hannunka bai tsole ma ido, ya kasance mutum mai ƙoƙarin cimma nasara kan duk abin da ka sa a gaba. M9 tana nuna cewa kasance mutumin da yake da dagiya wajen fagen harkar nema, kuma ya kasance mutumin da ba za ka taɓa dogara da hanyar samun guda ɗaya ba, zai zamto za ka raba hanyoyin nema daban-daban. Entrepreneurship na da kyau ga mutane masu M line. Mutane masu M line sukan samu dukiya da arziki a lokacin da suke shekaru 40 haka irin a rayuwa. Amma kaga solar ɗinka yana irin shekaru 30 shi ya nuna. Still kuma akwai wasu alaman da sun nuna irin shekaru 20 ma da biyar za ka ga ka samu nasara. Kuma kai da nake karanta hannun za ka gane cewa eh, hakan ne a rayuwanka. Still mutum mai M zai fuskanci ƙalubale, saboda kana da ita a duka hannunka guda biyu, da dama da kana da ita. Za ka fuskanci ƙalubale sosai fagen tafiyar da rayuwa. To still connection line, sorry, ko da ke mun dai gama ma duk wasan bayanan. To amma kaga idan muka ɗauki wannan, yana magana yanayin rayuwa da yanayin tafiyar da rayuwa haka. Wannan yana magana hikima da nazari. Za ka kasance mutum mai clean brain haka, kuma ka kasance mutum da yake da dagiya wajen yin abu. Sai wannan alama ne da ke nuna cewa ka samu nasara fagen harkar nema, musamman neman da ke alaƙa tafiye-tafiye ko zuwa wata ƙasa nema. Ga kuma X da ta nuna cewa kasance mutum mai dagiya da juriya, muna kiranta da Mastery X. Fagen nema za ta zama cewa akwai samun nasara a rayuwa. Still ga wata X da take nuna cewa intellectual field zai yi kyau da kai, kamar karantarwa, kamar fagen da ke alaƙa da aikin kan certificate ko na makamancin haka. Still nan kana da kuma vertical lines da suke fito ma a Venus, su kuma sun nuna cewa kyautata gida, tallafa gida abu ne mai matuƙar kyau a tattare da kai, za ka samu nasara ta sanadiyyar haka. Still kana da fate line mai kyau da ke nuna cewa akwai samun nasara, dukiya da arziki sosai a tattare da kai fagen harkar nema. Ga kuma still wani fate line ɗin da ya fito daga nan, still shi kuma yana nuna cewa kasance mutumin da a harkar tafiye-tafiye zai ba maka ma sai kai wani harkar tafiye-tafiye. So still kuma kana da wani zane a nan, shi ma yana nuna cewa kai rayuwa a wata ƙasa ko wani yanki da haka confirm sai aka tafi. Still an maka ɗauki haka da haka ya bada fish, wanda still wannan fish ɗin yana nuna cewa akwai samun nasara sosai gagaruma tattare da kai, kamar yadda muka lissafa ko in ce kamar yadda na lissafa maka. Kana da sun line guda ɗaya wanda ke nuna cewa akwai samun nasara a irin lokacin ƙuruciya, akwai cimma nasarori a lokacin ƙuruciya. Kuma still kana da candle of Venus na za a ce duk da dai su sun nuna cewa a kowanne daga cikinsu yana ba da labarin kanshi daban, amma a hakan connection ɗin abin da yake ba da labari, za ka kasance mutumin da yake da irin wannan son taimako ko tallafawa addini ko tallafawa al'amura na addini. Yanayin ɗabi'anka, kana da sa abu a rai, abu na da saurin shiga zuciyanka, kana da ƴan riƙo, kuma kana da kawaici, kana da kuma irin ɗan dagiya akan abu, kuma kan kasance mutumin da yakan iya ɗauke kai akan abu, shine kamar a ce kawaici kenan ko. Kuma abin ya shiga zuciyanka da gaskiya ya shiga zuciyanka, kuma kana da nuna soyayya ta gaskiya akan abin da kake so. An gama ma hagu dama. To mun dawo kan hagu. Still daga hagunka ta bambancin da ke tsakanin hagunka da damanka ba wani mai yawa ba ne. Still kana da wannan X ɗin da take ba mu labarin cewa kasance mutum da kuma farki kai kaka iya ganin shi ya fi tabbata a zahiri, kuma kasance mutumin da kuɗi za su zauna a hannunsa. Still kana da wata X ɗin still a nan, wanda kuma take nuna cewa ka iya sa ka samu ɗaukaka. In na ce za ka iya samu, still abu a like 90% sure ne, saboda shi karatun palmistry 99% science ne ko kamar wani fim da na ga su ma sun fito, kamar a na India film ne na ga an yi amma fassara shi da Hausa, lissafin kaddara. Sun faɗa su ma confirm a fim ɗin nan cewa karatun tafin hannu is 99 science. Ma'ana yana nuna cewa a rayuwanka garanti kashi 99 ne. To dama kashi 100 ai sai Alkur'ani, ai ba ilimin da ya kai kashi 100. Shi yasa likita ma zai iya cewa wannan ba zai kai lokaci kaza ba, kuma sai ga Allah ya sa ya kai. Kuma likita zai iya cewa wani fa ba zai yi rai, sai kuma Allah ya ɗauke rai, ya ɗauke kayan shi. To ba ilimin da ya kai 100% sure.
So idan muka dawo muka ɗauki wannan, still zanen tafiya ne kamar da na faɗa maka, kuma kaga fito daga cikin lifeline ɗinka, wanda haka yake nuna cewa tafiyan nan fa akwai ta. Ban sani ba ma ko a yanzu ma baka Najeriya da nake maka karatun, amma confirm zaka bar Najeriya. Watan wata rana zaka tuna da magana na. Sai kuma a nan fate line ɗinka ya nura rabe biyu da ƙasan da ya nuna cewa still zaka je nema wani gari ko wani yanki ko wani guri daban haka zaka fita nema. Still ga wani zane a nan, wanda shi kuma wannan zanen, wanda ya san karatun hannu ya sa akwai bambanci tsakanin zanen da ke bada labari da zanen ba sa bada labari. Wannan zanen da na ja maka nan, shi ya nuna cewa labarin da yake ba mu yana nuna cewa harkar kiwo da noma duk zai kyau a tare da kai, amma shi gado ne, ka fahimta? Amma duk wanda ya kai san wannan zanukan, su ba sa bada wani labari a hannu. Wannan zanukan dama kowa yana da shi. Su wannan zanukan su ba sa bada labari. Inda abubuwan da yake ba mu labari shine ba wannan phoenix, wannan phoenix, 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 phoenix na su suke ba da labari idan zane ya fito a tsakanin gurin. Ɗaliban karatun hannu, ku fahimci hakan, kuma masu kallo da ba ɗalibai ba, ku gane hakan. Su kan wani duk wanda zai gaya ma hannu, zai ce ma kaza kaza, ya ja ma zane, ya gaya ma zanen me yake magana a kai, confirm shine. A yanayin samun ka, dogon lokaci zaka ɗauka kana samu, confirm Allah zai ya sar akwai like alaman da muka gani irin ɗaukar ɗauki lokaci kana samu. Tasowar Venus ta nuna cewa kasance mai ƙarfin sha'awa. Aha, ba za ka ga ba zan ƙarasa ba, amma dai ka gane tunda rayuwarka ce zaka fahimta. So wannan kuma a daga farko ya ɗan buɗe, wanda ya nuna cewa ka fuskanci obstacles, challenges a rayuwa sosai, fama da ɗan rashin lafiya ma da ɗan wasu ciwuka haka. Allah ya sa dai kai mu dace. Abin da yake represent kenan. Amma yanayin ɗabi'a na tunani, kana da very clean brain, za ka kasance mutum mai tunani na musamman sosai sosai. Still lafiya ne nan bai ƙarasa ba, confirm. A shawara, ka nemi jalabi da fa'i gaskiya sosai, abu ne mai kyau a tattare da kai, zai taimaka maka sosai. Amma still kaga lafiya ɗinka nan bai tafi can ƙasan ba. Abubuwa za su iya tattaro maka irin wannan age kamar da na gaya maka tun a farko, irin shekaru 50 zuwa 60 da wani abu, in Allah ya kai ka da tsawon rai. Amma ka samu wasu fa a karatu hannu suna su lissafa ma matsayin mutumin da zai rasu a irin wannan shekarun ne ma. Wannan zanen da na ja na purple ɗin nan, shi kuma labari ke bayarwa cewa kasance mutumin da akwai samu a tattare da shi, amma kaga samu a yanda ya nuna ba mai yawa ba ne, which means a yanzu kana samun kuɗi, amma ba za a ci irin samun nan da yawan sosai ba dai. Haka dai abin da yake representing. So still ga wani zane ya haka, ya haka, ya haka, ya haka. Wannan ya kalli nan kuma ya taso daga lifeline. Still shi ma ba makawa yana ba da labarin samu, amma kuma bambancin da yake shine samun lokaci lokaci ne, ka gane? Zai zamto wani lokacin ka samu da ɗan yawa, wani lokacin kaɗan, wani lokacin ma baka samu saboda ya ɗan rarrabe. Present condition da kake ciki kenan fa. Idan muka dawo marriage line, marriage line ɗinka is one, which means rayuwa da mace ɗaya ne bayyana hannunka. Confirm ko da za ka yi rayuwa da wata mace, zai yiwu sai ba ƙila ka rabu da wata, ka ƙara haɗuwa da wata, ko ka auri wata. Kuma ko a soyayya zai wuya ka yi soyayya da mace biyu a lokaci guda, duk da kai a yanayin ka kana da farin jinin al'umma, saboda ka kasance mai surutu, saboda ko in ce mai magana dai haka. To in fact dai a rayuwa da mace ɗaya fi tasiri a tare da kai. Sai the final one shine abin da kuma yake representing a nan, progressive line. Shi a karan kansa kawai shi ma zane ke ba mu labarin cewa mutum zai samu arziki, amma kuma shi ba yana nuna cewa dukiya mai yawa ba, shi ko yana nuna cewa akwai cimma nasara rayuwa ne. Progressive line yana cewa mutum zai samu nasara ne a sannu a hankali, ka gane? Ba wai irin tashi ɗaya kawai ka ga cewa ka zama multimillionaire ba. Sai da muka ɗauki connection line ɗin nan, wannan zanen da wannan zanen, sai na cewa ɗabi'a kasance mutum mai saurin fushi, za ka kasance mutum mai saurin yarda da mutane, za ka kasance mutum mai individual thinking, ma'ana mai tunani nashi na musamman, za ka kasance mutumin da kuma in zai yi abu like zai ne da gasken gaske. Kuma still yana maganar cewa kasance mutumin da kuma zai zamto cewa yana da wani a tattare da shi irin saurin yadda, kana da ɗabi'a ta saurin yadda, wanda kuma da shi za a dinga amfani ana cutar da kai. So wannan shi ne generally abin da ke dangane da tafin hannunka. Tambaya ko ƙarin bayani sai na ji daga bakinka. Wannan shi ne. Na gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.